Tsohuwar soyayya kashi na 20. Aliya The Casino. Wata ɗaya da muka fara yi ya zo min da kwanciyar hankali. Na farko dai, banda yawan bacci da cin abinci da cikin jikina ke sani, ba ni da wani damuwa. Ina samun isasshen hutu domin bana wani aiki. Aikin wahala da na yi ya ƙare a gidan inna. Ina da mai aiki, wata Black American, Mrs. Pine, wadda aƙalla za ta kai shekaru 50 a lokacin. Ita ke yin aikin komai. Ko na ɗan shiga kicin domin na yi wani abu, idan Ahmad ya zo ya gani zai fara faɗa wai zan wahalar da ɗansa. Kamar yadda ya yi alƙawari kuwa, ya daina nema na, hakan ya ƙara kwantar min da hankali. Na fara sakin raina da gidan, kwatsam sai ga Ahmad da wata karuwa. Wani yammaci ina zaune a terrace na gidan ina shan iska. Daga yanayin yarinyar ya sa na san irin matan da Ahmad ke so kenan, irin macen da ya yi ƙoƙarin maida ni. Yarinyar na sanye da wani leather mini skirt, babu riga a jikinta sai wasu chains da ta sa da yawa wanda ya ɗan rufe gefen nonuwanta. Akwai rings a hancinta biyu da gefen bakinta, har a nonuwanta akwai rings da ta piercing a jiki. Kallo ɗaya na mata na ɗauke kaina don ƙyama ma ta bani. Ina gani suka shiga gidan na ci gaba da zama a inda nake domin daɗin zaman wajen nake ji. Bai fi minti 5 da shigansu ba na fara jin ihun yarinyar tare da ƙaran duka. Na sauke ajiyar zuciya ina ƙoƙarin ɗauke hankalina daga abin da nake ji. Amma ina, ihun ya yi yawa. Na tashi don na shiga ɗakina na nemi ko littafi ne na yi karatu. Yadda nake jin ihun ya yi yawa ya sa na sauko don na tabbatar da zargina. A tsakiyar stairs na tsaya ina ganin yadda Ahmad ya ɗaure yarinyar nan tsaye yana jibgarta yana saduwa da ita. Na juya ciki ina yi masa addu'ar Allah ya shirye shi. Daga wannan rana baturiyar nan mai suna Kataliya ta zama regular a gidanmu. Tun ina damuwa har na watsar da su na ci gaba da rainon ciki na hankali kwance. Idan suka dame ni da ihu kuma, idan ba da dare ba ne, fita nake na je ta baya wajen lambu na zauna. Ko da a auren so ne, akwai lokacin da idan miji ya share ka ya daina saka ka cikin lamuransa, sai kai ma ka ajiye shi gefe ka zuba masa ido. Balle ni da nake auren mutumin da ban taɓa so ba, ban taɓa ƙauna ba. Idan ba wai ya zo yi wa ɗansa hira ba, bana gabansa, Kataliya ce komai ɗinsa. Wata 2 da introducing Kataliya a rayuwarmu suka yi aure. Ahmad Wamako ya auri Kataliya Santiago a kotu. Asalin su Kataliya 'yan Mexico ne, amma ita a London aka haife ta. Ban san dalilinsa na aurenta ba, amma kuma na danganta hakan da business ɗin da yake yi wanda ban san komai game da shi ba. A hankali ranaku suka shige har ta kai cikina ya shiga wata 8. A lokacin ne kuma ciwukan da ban yi lokacin cikin yana ƙarami ba, sai yanzu da ya girma suka fara damuna. Daga ciwon ƙafa, ciwon baya, sai rashin kuzari da ciwon kai mai tsanani a mafiya yawan lokuta. Ga rashin son cin abinci. Duk wani ci da na yi ta yi a baya sai na daina, sai na wuni bai fi na ci abinci sau ɗaya ba. Duk halin da nake ciki ban taɓa cewa Ahmad ya kai ni asibiti ba. Shi yanzu ma sai ya kwana ɗaya biyu baya gidan. Ranar da na shiga wani hali har zazzaɓi ya turnuƙe ni na kasa fitowa tun safe, ya sa dole Mrs. Pine ta kira Ahmad. Amma ya dinga mata faɗa, ƙarshe dai ta kashe wayan ta kira ambulance aka zo aka ɗauke ni. Kwana na 3 a asibiti tukunna aka sallamo ni. Cikin ranakun nan kuma ko mai kaman Ahmad ban gani ba. Cewa suka yi ina da hawan jini, kuma sun ce na daina saka damuwa a raina, idan ba haka ba zan samu matsala wajen haihuwa. Suka bani shawarar na dinga motsa jiki sosai, hakan zai kawo min sauƙi wajen haihuwa. Na amshi dukkan shawarwarinsu ina ƙoƙarin motsa jikina. Wani lokacin Mrs. Pine ne za ta raka ni mu fita strolling. Na yi mamakin da 'yan gidanmu ba su neme ni ba, musamman da suka san ina gab da haihuwa. Na yi ƙoƙarin kiransu amma baya tafiya. Haka ya sa na haƙura na ci gaba da addu'ar Allah ya sauke ni lafiya, ya kuma shiryar da abin da zan haifa kada ya ɗauko halin ubansa. Sati ɗaya da dawowana daga asibiti, amma babu Ahmad ba dalilinsa. A lokacin ne na tuno da alƙawuran Sa'id. Zan kasance da ke a kowane hali. Idan ba ki da lafiya zan zauna na yi jinyarki har ki warke. Idan kina da ciki, da ni da ke za mu raini cikin. Idan za ki haihu zan kasance tare da ke, na riƙe hannunki, na riƙa tofa miki addu'a har ki haihu lafiya. Na share ƙwallon da ke zubo min ina ƙoƙarin danne duk wani shauƙin Sa'id da nake ji a wannan lokaci. Ina cikin haka Mrs. Pine ta shigo ɗakina da sauri tana faɗa min akwai wasu mutane suna nema na. Yadda take maganar ya sa na gane babu lafiya. Na tashi da ƙyar na bi ta muka fita.
Wani mutum ne zaune akan kujera da ka gan shi ka san irin mafia boss ɗin nan ne. Bodyguards ɗinsa guda huɗu suna tsaye, kowanne da bindiga a hannunsa. Na yi addu'a a raina, sannan na tambayi mutumin dalilin zuwansa bayan na zauna a kujeran da ke saitinsa. Ya kalle ni da kyau sannan ya fara min bayani. Cewa ya yi gidan da muke zaune nashi ne, kuma yana so mu tashi zuwa gobe. Da mamaki na fara tambayar sa yaushe gidan ya zama nashi. Ya ƙyalƙyale da dariya kafin ya tambaye ni yaushe rabon na kalli news. Na ce masa ba zan iya tunawa ba don na jima. Ya ce to zai ban labarin abin da ke faruwa har wanda media ba su san da shi ba. Don Pedro Santiago wani mafia boss ne da ya yi ƙaurin suna a ƙasarsa Mexico zuwa America, UK da ma Rasha. Yana da manya-manyan 'yan gwamnati da ke take masa baya, shi yasa yake tsula tsiyarsa yadda ya ga dama. Yana da wani babban casino a tsakiyar birnin London inda ake gudanar da illegal business da dama. Watannin baya da suka wuce, Ahmad ya zama regular a casino ɗin, inda yake buga caca, kuma ba ƙaramin sa'a yake sosai ba duk lokacin da ya yi. Wannan sa'ar da yake samu ya sa har aka kai maganarsa wajen Don Pedro, wanda ya yi niyyar hallaka Ahmad a lokacin. Daga baya zuciyarsa ya raya masa ya yi caca da Ahmad ɗin. A lokacin ya sa aka masa binciken ko waye Ahmad da kuma abin da yake da shi. Nan aka gane Ahmad wani wawan ɗan Najeriya ne wanda ubansa ya bar wa kuɗi da yawa. Don Pedro ya fara buga game da rayuwar Ahmad. Kataliya 'yar Don Pedro ce, taƙadariyar 'yar ƙwaya ce kuma masochist. Ta jima da barin wajen ubanta, a shekararta 19 ta zama fitsararriya ta ƙarshe. Uba da 'ya suka haɗe wa Ahmad, wanda wauta ya hana shi ganewa domin bai san alaƙar Kataliya da Don Pedro ba. Kataliya ta shiga rayuwarsa har ta kai sun yi aure, ita ta dinga tunzura Ahmad ya dinga buga caca da duk wani abin da ya mallaka. Daga ƙarshe bayan an cinye duk abin da ya tara, har bashi sai da aka bi shi. Gidan da muke ciki ma kasinon Don Pedro ce ta cinye. Yanzu haka wasu maƙudan kuɗi ake bin sa bashi, har an rufe shi a prison saboda ba shi da halin biya. Inna lillahi kawai nake ta maimaitawa a raina don Ahmad ya wuce tunanina. A yadda Don Pedro yake bayani, duk wani kuɗi da kadara da na san Ahmad ya mallaka duk sun tafi a caca. Allah ya tsine wa Bature, Allah ya tsine wa wanda ya ƙirƙiro caca a duniya, na faɗa a raina. Ajiyar zuciya kawai nake yi, na rasa abin faɗa. Don Pedro ya miƙe tsaye yana faɗin saboda halin da ya same ni, ya bani kwana 3 na bar gidan, idan ba haka ba za a zo a watsar da ni waje. Yana son buɗe branch na casino ɗinsa da gidan namu don shi baya wasa da kuɗi. Mrs. Pine ta kawo min ruwa na sha tana kwantar min da hankali. Zamana da ita ta fahimci irin aurenmu, shi yasa take tausaya min. Takan ce min mijinta Collins lokacin yana raye ba ƙaramin rayuwar daɗi da farin ciki suka yi ba. Sai dai shekararsu 15 da aure ya mutu, gashi ba su taɓa haihuwa ba. Bayan mutuwarta ne ta adopting wani yaro tana kula da shi, to shi ma sikila ne, bai jima ba ya mutu, daga haka ta ci gaba da rayuwa ita ɗaya. Kwana na farko ni da Mrs. Pine muka fita neman ko a wani prison aka rufe Ahmad, amma ba labari. Mun dai samu labarin cewa da gaske ne an rufe shi ɗin, amma ba a London ba. Rana ta biyu, Mrs. Pine ta same ni akan na bar gidan kafin Don Pedro ya dawo ya sa a mana koren walaƙanci. Na kalle ta na ce, ina zan je? Ina nake da shi da zan je? Ina da passport amma ban da kuɗin jirgi. Idan ba a titi zan dinga kwana ba, to ba ni da wajen zuwa. Ta ce idan ba damuwa na bi ta mu je garin Watford, akwai ƙaninta a nan. Ba yadda zan yi, haka na ɗau jaka na sa kayana da na san nawa ne da passport ɗina. Na bi Mrs. Pine muka bar London. Gidan ƙaninta mai suna Riley muka sauka, yana zaune da matarsa da 'ya'yansa maza guda biyu, ɗan shekara 15 da ɗan shekara 11. Ɗakin yaran aka bamu saboda gidan ƙarami ne, ɗakuna biyu ne a ciki, yayin da yaran suka koma kwana a falo. Burina na haihu lafiya, idan ya so na nemi yadda zan yi na koma Najeriya tunda ban san inda Ahmad yake ba. Sa'id, I miss her. Shekara ɗaya abubuwa suna ta bunƙasa mini. Hankalina ya kwanta sosai saboda ci gaban da na kawo a ƙauyenmu. Idan ka cire koyarwa da nake wa 'yan firamare, ba aikin da nake yi da ya wuce noma da kiwo. Ganin na samu nutsuwa ya sa Baffa da Jiji suka fara kawo min maganar aure. Da farko wasa na ɗauka, sai da suka dage sosai ya sa na fahimci abin nasu ba na wasa ba ne. Jiji har 'yan mata take nuna min wai na zaɓa, yaran 'yan uwa da na maƙota. Sukan nuna min cewa duk ƙauyen ba wanda muka taso tare da bai ajiye mace ɗaya ko biyu ba. I was only 26 years, amma gani suke na yi shekaru 40 ban yi aure ba. Ganin maganar ta yi yawa ya sa na shirya tafiya ƙaro karatu, a hankali na samu gurbi a jami'ar Oxford. Na ƙi Cambridge ne saboda Aliya.
Cikin ikon Allah na kammala duk wani shirye-shirye na tafiya, kuma alhamdulillahi duk wani hidima da gumina na yi shi. Ana saura sati 3 na tafi, na yi wa su Baffa maganar tafiyar, wanda ƙarara suka nuna min fushinsu. Domin sun fi so duk inda zan tafi to na tafi tare da matata. Ranar da zan bar Durum zuwa Kano haka Jiji ta dinga kuka tana faɗin, "Lamiɗo, ka haƙura da Aliya, don Allah kar ka guje mu, don Allah ka dawo da wuri, ko ba za ka yi aure a ƙauye ba ka nemi mata ka aura." Na yi ta lallashinta, da ƙyar ta daina kuka ta min addu'a sannan na tafi. With every day that goes by, I miss her. I miss her so much. Karatu ba wahala don mafi yawanci duk research ne. Wata rana wani abokina da muke karatu tare ya rasa iyalinsa a hatsarin mota. Musulmi ne ɗan ƙasar Chadi. A Birmingham suka haɗu da matarsa wanda ta hannunsa ta karɓi musulunci. Joyi 'yar gudun hijira ce daga Somaliya, tana aikin karuwanci a Birmingham kafin dalilin abokina Muzaffar ta bar karuwanci sannan ta karɓi musulunci. Aisha Jowi da ɗansa Abdulshakur duka suka rasu a hatsarin mota. Ni da shi muka wuce Watford inda yake zaune da iyalinsa kafin mutuwar nasu. Aisha Jowi tana da ƙaramin grocery store da Muzaffar ya buɗe mata take zama. Shekarunsu 7 da aure ta rasu. Dama Jowi ba ta da ‘'yan uwa sai dai abokai, kuma gaskiya an mata shaida mai kyau. Yadda Muzaffar ya rikice da ya ga gawar matarsa da ɗansa ba ƙaramin tausayinsa na ji ba. Ba ƙaramin so Muzaffar ke wa matarsa ba, sai wanda ke yin soyayya tsakani da Allah zai iya auren tsohuwar karuwa. Na zauna da Muzaffar na kwana 3 kafin na shirya komawa don kar abubuwa su min yawa. Bookstore ɗin da na shiga nake duba littafi na ɗaga ido na hango ta. Tana tafiya gefenta wata mata tana riƙe da ita. Ina gani suka tambayi wani littafi inda aka je don a kawo musu. Baƙar matar ta fitar da kuɗi ta biya sannan suka fita daga shagon. Ina son zuwa na mata magana amma ba ni da dalilin hakan. Ga tulelen cikinta da take tafiya da shi da ƙyar ya ƙara tabbatar min da yanzu ba da ba ne. Na ci gaba da duba littafin hannuna amma hankalina bai kwanta ba domin ta rame ta lalace. Na jingina hakan da cikin da take da shi amma kuma zuciyata ta ƙaryata hakan. Her eyes bears a deep pain. Cheerful Aliya da na sani ba ita ba ne wannan. Duk yadda na so na daure na kasa, haka na fita daga shagon na bi bayansu da sauri don sun jima da tafiya. Da ke a hankali suke tafiyar ban jima ba na iso su. Ina bin su a baya a hankali cike da tausayinta. Komai nata ya canja har tafiyarta. Wani garden suka je inda baƙar matar nan ta taimaka mata ta zauna a kujera. Littafin da suka siya ta fito da shi tana karantawa, tana yi tana shafa cikinta. A nan na ƙyalla ido na kalli zoben da na bata yana nan a hannunta. Abubuwa da yawa suka fara min yawo a ƙwaƙwalwata, hawaye masu zafi suka fara ziriya a idona. Komai da ya faru a baya na dinga tunowa. Aliya 'yar ƙaramar yarinyar da na dinga goya a bayana. Aliya 'yan mata da muryanta kaɗai idan na ji sai na shiga wani hali. Yanzu kuma ga Aliya matar Ahmad ɗauke da tsohon cikinsa. Ina shirin juyawa ta ɗago kai ta kalli saitin inda nake. Muna haɗa ido ta miƙe zumbur tana nuna ni. Na yi saurin barin wajen ina sawa a raina bai dace ba. Kallon matar wani bai dace ba, musamman irin kallon da nake wa Aliya. Addininmu ya hana, al'adarmu ya hana. Gudu Aliya ta fara tana kiran sunana, amma ban waiwaya ba na ci gaba da yin sauri. Ihunta na ji lokacin da ta tsuguna a ƙasa tana nishi da ƙyar. Na juya na hango ta durƙushe a ƙasa tana kuka. Ba zan iya ganin Aliya a cikin halin ƙunci na ƙyale ta ba, shi yasa na koma da baya. Kafin na isa wajen matar nan ta isa gare ta tana ƙoƙarin ɗaga ta. Ina zuwa ta kama hannuna ta ce, "Hamma Sa'id," daga nan kuma ta suma. Ni da Mrs. Doris Pine muka kai ta asibiti inda ba a jima ba likitocin suka ce ina mijinta ya sa hannu don ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Mrs. Doris na kalla ina so ta bada bayani tunda tare na gansu da Aliya dole ta san wani abu. Ina hawaye na saka hannu a takardar bayan Mrs. Doris ta bayyana min halin da ake ciki. Fata na bai wuce Allah ya sa Aliya ta haihu lafiya ba.